Gama ziya, mun gama sallah a cikin ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Lana insha Allah wannan shine shabbakin Annabi alaihi salatu wassalam. Shabbaki na Annabi gashi. Allah ka biya wa kowa bukatansa, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah, assalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah, salatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah, salatu wassalamu alayka ya Rasulullah, salatu wassalamu ala sayyidina Abi Bakr wa Sayyidina Umar radiyallahu anhum ajma'in. Allah ka biya mana bukatu, Allah ka biya mana bukatu, alhamdulillah. Allah ka amshi bukatun mu.
يلا يا حجي يا شيخ.
Allah ya saka Allah ya saka muku da alkhairi.
يا زين،
Barakallahu fikum, jazakumullahu khairan.
يلا يا حجي، يلا بيسر.
Wannan shine wajen da Annabi yake faɗa ga mimbarin manzon Allah yan uwa, ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna, ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna, hada mimbaru rasulillah. Allah ka biya mana bukatun mu saboda albarkan wannan waje, barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wa sallam, sallallahu alaihi wasallam, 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 sallallahu alaihi wasallam. Salatu wassalamu alayka ya sayyidana ya Rasulullah. Allah ka ba ƙasar mu zaman lafiya, Allah ka ba Najeriya lafiya da zaman lafiya, Allah ka shirye shugabanninmu, Allah ka biya mana bukatun mu zahiran wa batinan. Duk waɗanda suka roƙi addu'a Allah ka biya musu bukatun su albarka Annabi. Wanda ba su zo wannan waje ba Allah ya kawo su, Allah ya ta maimaita mana, Allah ya haɗa kan musulmai, Allah ya shirya al'umman manzon Allah, Allah ya biya al'umma Annabi buƙata. Assalatu wassalamu alayka ya Rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya Nabi Allah, assalatu wassalamu alayka ya khayra khalqillahi ajma'in. السلام عليك يا خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم وصاحبه ووزيره ورفيقه في الغار، يا ثاني اثنين يا سيدنا ومولانا أبا بكر الصديق. السلام عليك يا خليفة رسول الله ووزيره وسحره يا سيدنا عمر. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. Yanzu gashi muna muwajahar Sharifa, Rawda Sharifa ta Annabi alaihi salatu wassalam. Allah ka biya mana bukatu. Wannan guri da kuke gani shine raudar Annabi alaihi salatu wassalam. Wanda ya ga wannan ko da bai samu zuwa ba, muna mai tawassuli, muna mai ziyara, Allah ya biya mai buƙata. Alhamdulillah, Allah ya biya mai buƙata saboda zuwa wannan guri. Allah ya biya mai wannan buƙata saboda zuwa guri. Manzo Allah yana kwance da khalifofinsa guda biyu, sahibansa Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Allah ya ba mu albarkacin su, Allah ka biya wa al'umman Annabi bukatunsu saboda albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Wannan abu da ya faru na jirgi da aka sawa bom tsakanin Abuja da Kaduna, Allah ka kawo ƙarshen sa, Allah ka kawo ƙarshen sa. Wanda suka bata Allah ka bayyana su, wanda suka rasu Allah ya ji kansu albarka Annabi. Daga cikin su akwai jikan Maulana Shehu Ibrahim Saidi Aqibu, Allah ya bayyana shi. Wanda suka nemi addu'a ƴan uwa da abokan arziki mun ambaci ɗaya bayan ɗaya, Allah ka biya musu buƙata. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya nabiyallah, assalatu wassalamu alayka ya habibi ya Rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya nabiyallah, assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah, assalatu wassalamu alayka ya sayyidana Abubakar as-Siddiq, assalatu wassalamu alayka ya khalifata Rasulillah Sayyidina Umar, السلام عليك يا سيدنا أبا بكر، الصلاة والسلام على الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. Wannan guri shine ga gurin da Sayyidina Abubakar kun ga sunan shi ga Sayyidina Umar. Masha Allah, alhamdulillah, Allah ya ba mu albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ne Sayyidina Abubakar yake wannan, nan kuma Sayyidina Umar, nan Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, sannan ga wajen da Annabi yake sallallahu alaihi wasallam. Salatu wassalamu alayka ya nabi Allah, salatu wassalamu alayka ya khayra khalqillahi ajma'in. Allah ka biya wa iyayen mu bukatunsu, Allah ka biya wa ƴan uwan mu bukatunsu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم إلى العزيز. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله أجمعين، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله أجمعين، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله.
الصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك. الصلاة والسلام عليك يا حبيبي يا رسول الله. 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 الصلاة والسلام عليك حبيبي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام على الله. الصلاة والسلام عليك يا رحمة الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا خير خلق الله أجمعين. السلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. Haka dai kun ga yadda zuciyar mutane yake ta'allake da annabi. Waɗannan bayin Allah suna ta koran mutane, amma dai zuciya yana ta'allake da annabi alaihi salatu wassalam, yadda ba a so mu tafi. Wanda alhamdulillahi wannan ita ce haƙiƙanin Ka'abatul Ushaq, wato Ka'aba na masoya, wanda duk ya zo Madina bai zo ya ziyarci wannan guri ba, to muna mai addu'an shiriya. Sannan kuma wanda suka zo Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya maimaita mana, wanda kuma yake da sha'awan zuwa bai taɓa zuwa ba, Allah ya kawo shi. Albarka annabi alaihi salatu wassalam. Barka annabi alaihi salatu wassalam. Hadha ka'batul, hadhihi ka'batul ushaq, hadhihi ka'batul ushaq. Yanzu gashi mun fito daga nan, wannan ƙofa ita ce babu baqi'a, babul baqi'a. Wannan ita ce babul baqi'a kenan, wanda daga ita kun gani daga cikin rauda muka fito kai tsaye. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sannan mun fito yanzu za mu koma cikin masallaci saboda mu je mu yi sallah. Alhamdulillah, wannan shine masallacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Can kuma da kuke ganin sa kai tsaye, wancan guri da kuke ganin sa kai tsaye, wato shine ainihin wato wani gini da kuke hango a can ƙarshe, shine Baqi'a, Baqi'ul Gharqadi, wanda aka birne sahabban manzon Allah da matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da yawa daga cikin su, da yawa daga cikin sahabban annabi da Ahlul Baiti da wasu daga cikin manya-manyan sahabbai duk suna wannan guri, da matan manzon Allah irin su Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha duk suna cikin wannan guri. A yanzu alhamdulillah gashi za mu koma ta wannan ƙofa, za mu shiga cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a gefen mu na hannun hagu bayan mun fito daga Babul Baqi' ɗin nan, to akwai kofofi guda biyu. Akwai ƙofar da mala'ika Jibrilu alaihi salam yake zuwa ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wahayi, wanda ake kiranta da Babu Jibril. Ta nan mala'ika Jibrilu yake shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Ta nan mala'ika Jibrilu yake shiga. Sannan a gefensa kuma akwai Babun Nisa, wanda Babun Nisa ɗin nan ana nufin ƙofar mata, watakila ana nufin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙofa da kuke gani gata ita ce Babu Jibril, ƙofar da mala'ika Jibrilu yake kawo annabi alaihi salatu wassalam wahayi, ta gurin yake shiga. Sannan wancan ƙofa kuma ana kiranta da Babun Nisa, ƙofar mata. To alhamdulillahi za mu shiga cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan wannan gate, babban gate da kuke gani ƙofar nan, shi kuma Babu Bilal kenan, Babu Bilal radiyallahu anhu, Sayyidina Bilal al-Habashi, ƙofar mu kenan na yan Afirka. Alhamdulillah, mun gode Allah. Wannan kuma shine cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda gashi za mu je mu fuskanci rauda, mu sata a gaban mu kuma mu kalli alƙibla mu yi sallah. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Za mu je mu fuskanci rauda, sata a gaban mu, sannan mu yi sallah insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya maimaita mana ziyaran annabi marrat kathira insha Allah. Allah ya maimaita mana. Allah ya ba mu albarkan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarkan sayyidina Rasulullah. Allah ya ba mu albarkan sayyidina Rasulullah. Allah ya ba mu albarkan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu albarkan sayyidina Rasulullah. Allah ya ba mu albarkan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, Allah mun gode, bukatan mu ya biya, mun samu abin da muke so. Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode Allah, mun gode Allah, alhamdulillah, mun gode Allah, mun gode Allah, alhamdulillah, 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 hamdan kathira, alhamdulillah hamdan kathira, alhamdulillah hamdan kathira. Kun ga inda masallacin Annabi ya dinke da masoya annabi sallallahu alaihi wasallam. Na amfani da wannan dama, Allah ya saka wa gwamnatin Saudiya da alkhairi, su kuma malaman Allah ya shirye su, masu hana ziyaran annabi Allah ya shirye su. Amma ita gwamnati kan a haddin zatinta ta yi hidima, Allah ya saka mata da alkhairi.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin as-sadiq al-wa'd al-amin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Salatu wassalamu alayka ya sayyidi ya rasulullah. Nan ina muwajahar raudar annabi kenan, kibla ce kuma rauda ce a gabana kai tsaye. Salatu wassalamu alayka ya rasulullah. Salatu wassalamu alayka ya rasulullah. Salatu wassalamu alayka ya sayyidina ya rasulullah. Salatu wassalamu alayka ya sayyidina ya rasulullah.